Shi yasa ana magana na yara da suke baɗala a harkan TikTok da social media da sauransu. Nake cewa abinda da yawan mutane ba su ankara ba, kaga waɗannan yara da suke waɗannan munanan ɓarna a cikin al'umma, kaso kaɗan suka bayar, manyan maɓarnatan su ne wadda suke following shafin waɗannan yara. Yes, ya kamata duk wadda aka kama yana following wani maɓarnaci, to amma hukunci shi ma maɓarnaci ne. Idan ba a bibiyan shafuffukansu, da su yi wannan abu? Ba za su yi ba. So abu ya yaɗu a cikin al'umma, su suke bi anguwa anguwa, ina jama'a ne suke kallo, jama'a ne suke taimaka musu. Saboda ka yarinya ita kadai tana da followers dubbai. A cikin dubban waɗanda suke bibiyanta nan, kaso 9 cikin 10 duk musulmai ne. Kuma don rashin kunya daga cikinsu wani ya zo kuma wai yana zaginta ko yana zaginsa. Ba ku ne kuke taimaka musu ba? Ku kuke taimaka musu. Wadda ya following shafin wani ya taimaka mishi akan abin da yake ko bai taimaka mishi ba? Ya taimaka mishi. Wadda ya yi liking ko ya yi sharing abinda wani yake yi a shafinsa, ya taimaka ma abinda yake yi ko bai taimaka musu ba? Ya taimaka musu. So kar ka ɗauka kai don baka yi baɗalar ba. Ai abubuwa biyu annabi ya faɗa: mallam ya da ƙaular zur, sai ce wal amala bihi wal jahal. Saboda haka idan zai yi barnansa a social media ko za ta yi barnanta a social media, to fa kar ka ɗauka don baka yi ba, amma ka yi following wannan pejin ko ka yi sharing ko ka yi liking na wannan abun da yake yi ko take yin, to ka sani ka shiga cikin wannan magana, ka shiga.
Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya saukar da cuta kuma ya haɗa mata da magani, wanda ya ɗaukaka cibiyar Kashful Alil. Cikin amincewar Ubangiji mun buɗe reshe a ƙasar Saudiya cikin garin Makka. Mutanen da ke Qatar, Dubai duk za su iya samun magungunanmu. Sannan mun buɗe reshe a ƙasar Libya cikin Misurata. Muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki, sannan muna godiya ga al'umma da irin gudunmawar da suke bamu wajen addu'o'i. Cibiyar Kashful Alil muna haɗa magani ne cikin nazari da bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbu na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuzu Tibbu Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Cibiyar Kashful Alil ta yi fice wajen ba da magunguna akan matsaloli da suka shafi magidanta. Muna ba da magani akan matsalar cutar kanjamau, sannan muna da list na mutane da suka karɓi magani kuma suka warke bila adadin. Matsalar rashin haihuwa infertility, matsalar sanyi STDs da matsalar istimna'i of masturbation duk muna ba da magani. Matsalolin jinnu, iska, sihiri ko sammu, ciwon hanta hepatitis ko ciwon koda kidney duk muna ba da magani. Ƙarƙashin cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. A jihar Zamfara za ku same mu a cikin Gusau, a Neja muna cikin Mina, a Yobe za ku same mu a cikin Damaturu. Muna da reshe a garin Abuja, jihar Lagos, Bauchi da kuma jihar Gombe da jihar Kano duk ana iya samun mu. Sannan a Katsina da Sokoto da Kaduna duk ana samun mu. Sannan muna da reshe a cikin garin Maiduguri. A ƙasar Nijar muna cikin Maraɗi da kuma Yamai. Za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku yi mana magana ta WhatsApp a duk inda kuke a faɗin duniya.